Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki, babi na 24, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Na zama zautacce a cikin soyayyarki, na nutse a cikin sonki, ta yadda ba zan iya fita ba. Soyayyarmu ta daban ce a cikin wannan duniya tamu da muke ciki. Soyayyarmu ta zamto tamkar wani rubutaccen labari ne, wanda masoya za su shekara suna nazari a kansa. Ya ƙarasa faɗa yana fatali da 'yan rigar baccin tata, ya ja duvet ya rufe su, yana sumbatar ko'ina na jikinta. Sai surutai yake mata yana sake gaya mata kalamai masu ratsa jiki. Almustapha ya ɗaga kai ya dube ta yana murmushi ya ce, "Kar ki sake ce min wani yaya, ni ba yayanki ba ne, ga mu a gado ɗaya kwance a tuɓe muna sharholiyarmu za ki kira ni da yaya." Dariya ce ta kubce wa Amal, ya ɗaga kai yana ba ta light kiss ya ce, "Ai gaskiya ne wife, kar ki sake min haka, kin ji gimbiya?" Tom Yarimana. Haɗa bakinsu ya yi waje ɗaya ya shiga nuna mata tsantsar ƙauna, ita ma ta biye masa suka shiga raya sunna. Bayan sati 2, Maryam Amal ta tashi da wani irin zazzaɓi ta yi ta amai, ta sha anti-malaria ba ta daina ba. Almustapha ya kwashe ta suka nufi asibiti. Gwajin farko likita ya ce Amal ɗin na ɗauke da juna biyu kimanin satuttuka. Almustapha ya dubi gabas ya yi sujjada yana gode wa Allah. Haka ma Amal da ta fara hawaye shar kamar ruwan famfo. Almustapha ya kira Hajiya Maryam ya sanar mata, ya kuma kira mahaifiyarsa ya gaya mata, ba ko kunya. Labari ya je wa Hajiya Jamila ma, kunya ta sa dai ta kasa kiransu. Amal ɗin ma ta kasa kiranta, ita ma kunyar take ji. Amma ta yi farin ciki ƙwarai, ta yi alwala ta shiga yin sallar nafila tana mai yi wa Allah godiya. Dangi kowa labarin ya riske shi sai da ya yi farin ciki. Aka yi ta kira ana yi musu barka da lale, da kuma fatan Allah ya raya cikin ya sa ta sauke shi lafiya. Almustapha yana matuƙar kula da Amal sosai, tare suka yi renon cikin, duk abin da take so shi yake yi mata. Aikin gida kuwa an ƙaro mata masu aiki har guda biyu. Amma duk da haka wasu lokutan Almustapha na taya ta wasu abubuwan, har wanka ma shi yake yi mata da tsarkin fitsari da sauransu. Ita lamarin ma wani lokacin dariya yake ba ta, idan ta yi magana zai ce ta yi masa shiru ba ya son ya yi asarar cikinsa. Haka zai zage ya yi ta yi wa cikin magana sai ka ce jaririn ya shaƙi iskar duniya. Haka dai suka yi ta garawa, har lokacin EDD ɗinta. Allah ya azurta ta da samun ɗa namiji wanda take a wajen Almustapha ya raɗa masa sunan Alhaji Muhammad kakansu. Amal ta ce tana so a dinga kiransa da Sultan. Da ƙyar Almustapha ya bar Amal ta je gida wanka, a sashen Hajiya Maryam take, domin Hajiya Maryam ɗin ita ce ta roƙa, don Allah a bar mata ita ta yi jego a wajenta. Amma sam Almustapha ko kunya ba ya ji da gadara zai wuce ɗakin da aka tanadar wa Amal. Daga ƙarshe ma ya ciko akwatinsa ya dawo ɗakin da zama gaba ɗaya, shi ma suka ci gaba da wankan jegon da renon a tare. Idan Amal ta ce ya kamata ya koma gida sai ya ce da ita, so yake a masa magana. Wallahi baɗe idonsa zai yi da ƙasa ya ce a ba shi matarsa. Da ya faɗa sai ta yi shiru domin ta san fiye da haka ma zai aikata. Ranar da ta cika 40 Almustapha kamar zai yi hauka saboda farin ciki. Suka koma gida, ya ɗauki Baby Sultan ya kai wa mai taya su reno. Dama ana saura sati ta cika 40 aka kira mai turaren Yalwa Incense and More ta fara yi mata gyaran jiki da turarukan tsugunno. Ai kuwa Almustapha ya sha sambatu a lokacin da ya rarumi Amal yana biyan buƙatarsa, don tsabar farin ciki har hawaye ya yi. Ba kaɗan ba ta yi kyau, dama ya lafiyar kura bare a ce an ƙara da sinadarai na kayan gyaran jiki. Ya haɗa bakinsu waje ɗaya, yayin da ɗayan hannunsa ke kara kaina a jikinta, ya kai su inda ya fi matuƙar buƙata a jikinta, yana shafa wajen a hankali har da lumshe idanu. Masoyiyata abar ƙaunata, ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki, son da nake miki har ya kai ga ko da idanuwana a rufe suke ke nake gani, idan na buɗe su ke nake son gani. Ko da ba na tare da ke ina jin motsinki a cikin jikina.
Lokacin da nake tunaninki, kaɗaici shi ya fiye min komai daɗi. Mai ya sa kina rayuwa a cikin jikina nima ina rayuwa a cikin jikinki, amma duk da haka nake jin tsakaninmu da nisa. Amal ta saka hannu tana shafa gefen fuskarsa, kafin ta ɗan ɗaga kai ta sumbaci kumatunsa. Almustapha, a mafarki da kuma a cikin soyayya babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ina son ka, hakan ya sa nake ji tamkar ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba. Ba na fatan rasa ka a rayuwata, domin kuwa a dukkan lokacin da na rasa ka, na tabbatar da rayuwata za ta shiga garari. Ina son ka, kuma ba zan taɓa canzawa a kan haka ba. Tallabo haɓarsa ta yi da hannuwanta biyu, ta ba shi sumba a kan karan hancinsa tana murmushi ta ce, "Mijina kai ɗin farhatul ƙalbina ne, ni da kai mutu ka raba."
Ɗankwali tuni ya ja hula. Maryamu ta, ni naki ne gaba ɗaya sai yacce kika yi da ni. Raina, zuciyata da gangar jikina tuni na sallama miki su, ya ke sinadarin da ke yawo a magudanar jinina. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, ya raya mana Sultan ya yi masa albarka. A kanki na san so, na san ƙaunar ƙauna. Ƙaunarki ta min dabaibayi, ta tumbatsa ta yi reshe a dukkanin jikina Maryamu ta. Allahumma barik.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Baƙon Munafiki. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun kasance tare da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana share.